Babu shakka mutane da dama na ci gaba da zargi da kuma tuhuma game da abin da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ke ci gaba da yi na nuna goyon bayan wato 'yan bindiga da cewa ma zaluntar su aka yi, da irin maganganu makamantan haka ya sa wa mutane shakku da kuma kokwanto, wanda a yanzu haka al'amarin da ke faruwa shine wasu matasa na ƙoƙarin shigar da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ƙara domin tilasta hukuma da kuma kotu da su tuhume shi da bincikarsa akan al'amarin wannan ta'addanci ɗin. Kuma ɗaya daga cikin matasan da ya bayyana wannan al'amari ya nuna cewa dole ne a tuhume shi, sakamakon an taɓa tuhumar ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga cikin sahun wannan tattaunawa da 'yan bindiga da sunan sasanci, kuma cikin ikon Allah da aka bincika aka ga eh, yana da alaƙa da kuma manya-manyan laifuka da wannan al'amari. Duk da cewa matashin ya kawo mutum ɗaya ne, za mu ƙara da mutum ɗaya a cikin wannan bidiyon namu in Allah ya so ya yarda. Kar a manta dai, idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. To kamar yadda na ce dai, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yana ɗaya daga cikin waɗanda suke shiga cikin sahun wannan sasanci, kuma shi wannan matashi da ya fito wannan bidiyo ya nuna cewa tabbas babu shakka za su shiga cikin tsayuwa tsayin daka wajen ganin an gurfanar da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan al'amarin wannan matsalar ta'addancin. To babu shakka za mu iya cewa yana da gaskiya, duk da cewa ya kawo Dr. Tukur Mamu, wanda Dr. Tukur Mamu ɗaya ne daga cikin waɗanda suka shiga cikin sahun tattaunawa da 'yan bindiga tun a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ana nan ana nan da bincike bincike aka gane ma da sa hannunsa cikin wannan al'amari da kuma manya-manyan laifuka da yake aikatawa, balma an tsinci bindigu a cikin gidansa da kuma wasu kuɗaɗe, wanda lokacin da hukuma ta kama su ta bayyana wasu abubuwa da ta tsinta a wannan lokacin. To duka irin makamantan waɗannan abubuwan idan aka yi kalla da idon basira, za ga cewa da akwai tuhuma game da waɗanda suke da irin waɗannan abubuwan da sunan sulhu, da sunan tattaunawa da 'yan bindiga domin sasanci da su. Ya kawo Dr. Tukur Mamu, shi wannan matashi ya ce tun da wato aka zargi malam wato Dr. Tukur Mamu, wato Sheikh Dr. Tukur Mamu ɗaya ne daga cikin malami kuma ɗan salafiya, wato ɗan izala ne, kuma sannan ya ce lokacin da aka tuhume shi an same shi da laifi, kuma shi ma haka yake shiga da shi da marigayi, wato da ɗan marigayi Ahmad, wato Muhammad Gumi, wanda ake ce ma Ahmad Gumi, da shi wannan Dr. Tukur Mamu ɗin haka suke shiga daji da sunan sasanci da waɗannan 'yan bindiga. Da kuma aka yi bincike sai aka kama shi wannan Dr. Tukur Mamu ɗin, duk da cewa shi ma marigayi ɗan gidan wato Ahmad Gumi ya kamata a tuhume shi, a bincike shi domin a ga shin yana da alaƙa da waɗannan mutanen koko. Amma duk da haka a wancan lokacin ba a tuhume shi ba, sai aka tuhumi Dr. Tukur Mamu kuma aka kama shi da laifukan, wanda ya kamata shi ma ɗan gidan Gumi a tuhume shi, a bincike shi don a tabbatar da cewa eh, shin shi ma da laifinsa koko, tunda tare suke wannan aiki, tare suke gudanar da dukkan wannan al'amura. Wannan shi ne. To bayan wannan wato shi Dr. Tukur Mamu da ya kawo shi wannan matashi da yake so a kai Malam Musa Yusuf, za su kai Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ƙara ɗin. To akwai wani shi ma wanda ya shiga cikin irin makamantan wannan sasanci ɗin, kuma da aka bincika aka same shi da manya-manyan laifuka da alaƙa da waɗannan 'yan ta'adda, shi ne wanda ake ce Musa Kamarawa. Musa Kamarawa shi kuma yana jihar Zamfara ne, ɗaya ne daga cikin wanda ya shiga cikin sahun sasanci da kuma alaƙa da waɗannan 'yan ta'adda, wadda aka wato same shi da manya-manyan laifuka. Kuma a wannan lokacin samun shi da waɗannan manya-manyan laifukan ya jawo gagarumin alaƙa mai ƙarfi mai zurfi tsakaninsa da waɗannan 'yan bindiga, da kuma safarar makamai da suke yi da manya-manyan dai laifuka, wanda na san mutane sun san irin makamantan waɗannan abubuwan da duk ya faru da yadda al'amarin ya kasance. So idan haka ne, ka ga akwai buƙatar a yi nazari, a yi bincike akan shi ma Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, tunda an sha samun makamantan waɗanda suke da alaƙa da waɗannan al'amari da kuma manyan laifuka da kuma alaƙa da taimaka ma waɗannan 'yan bindiga ɗin. Kuma shi Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akwai manya-manyan maganganu da irin lafazar da zaka ji yana yi, wanda dole akwai buƙatar question mark. Wanda kamar yadda na ce, zaka ji yana faɗin cewa da gwanda 'yan bindiga da gari a gari da 'yan bid'a. 'Yan sa kai ya fito ya ce waɗannan 'yan sa kai ɓarnar da suke yi ya fi abin da 'yan bindiga ke yi. Kamar yadda na sha ba da labari, 'yan bindigar nan fa suke zuwa su je su alaƙanta, wato su kai hari, su lalata garin mutane, su ɓata dukkanin abubuwan da ke cikin garin, su ƙona mutanen garin kuma su ƙona dukiyoyin garin. Duk wannan bai zamanto abin zargi da abin tuhuma ba, sai waɗanda aka ɗauka wai don su taimaka ma wannan al'amarin don a samu sauƙinsa. Ba za mu ce ba su da kuskure ba, suna da ɓarnarsu da su ma abubuwan da suke waɗanda ba daidai ba, kuma dole ne gaskiya ne za a samu. Dole ne akwai abubuwan da suke na ba daidai ba, amma kuma alaƙanta su da kuma fifita su da Waɗanda su manya-manyan ɓarna suke yi da fasadi a ƙasa, kowa na gani. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne da son zuciya. To don haka irin waɗannan maganganun da irin yadda za ka ji ya ce wai ai gwanda 'yan bindiga a gari da 'yan bid'a. Da irin dai waɗannan maganganun za ka ji dai maganganun da cewa wai zaluntar su aka yi, cutar su aka yi, da maganganu da za ka ji dai za ka ga to in ma kana sulhu da waɗannan mutanen, to meye hikimar faɗin irin waɗannan makamantan waɗannan maganganun kuma? Dole akwai buƙatar question mark da za a yi a dukkanin point ɗin da kuma nuna zargi da dole sai an zarge shi da alaƙa da wasu waɗannan 'yan bindiga. Haka abu ne mai kyau talaka idan yana ɗan ƙasa, a matsayinsa na ɗan ƙasa, ya yi zargi, kuma in ya yi zargi ya shigar da ƙara kotu ga wanda yake zargi don a bayyana masa abin da bai fahimta ba ko abin da bai gane ba game da al'amarin da yake zargin cewa ana cutar da al'ummarsa. Wannan shi ne magana ta gaskiya, kuma babu shakka dole ne ɗan Najeriya ya kalli al'amarin da ya shafi wannan al'amari na matsalar rai da ake salwantarwa wadda ba su ji ba ba su gani ba, kuma a kalle shi da idon basira, kuma a tsaya tsayin daka domin magance shi. Kuma wannan matashin ni ya burge ni ƙwarai da gaske. Ya burge ni ƙwarai da gaske. Ya fi da yawa daga cikin matasanmu da muke da su wadda ga su nan ba abin da suka sani sai dai tallan 'yan siyasa da nuna daraja gare su, kima gare su, mutunci gare su, ai wane mai alkhairi ne, ai wane mai daraja ne. Alhalin su ne jigajigan jijiyoyin wato rusa ƙasar. Kowa ya sani. Duk wani fitina da aka dasa a ƙasar su suka dasa shi, su suka haifar da shi. Maimakon ya koma da hankalinsa da tunaninsa zuwa binciken ina ne mafitar gyara ƙasarsa, za ka ga ba shi ne matsalarsa ba. Shi kullum me za a ɗan bashi ya sa na data, ya samu na abinci, ya ɗan samu na kashewa. Shi ne kawai buƙatar shi. Kuma duk abin da suke bashi bai kuɓuta da talauci da fitinar da yake fuskanta a ƙasar ba. Amma da yake dai mutuwar zuciya cike take a zukatansu, shi yasa ba sa mai da hankali akan manya-manyan abubuwan da shi ne point ɗin da ya kamata a ce ɗan Najeriya ya mai da hankali a kansu. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Amma ba shakka da akwai manya-manyan kurakurai da ɓarnar da ya kamata a ce a tuhumi waɗannan masu alaƙa da sunan sulhun da cewa wai ai zaluntar su ma aka yi. Ka kalli fa wannan maganar, mutanen da suke ɓarnan nan wai ka ce wai zaluntar su ake. Wanda to me yasa ba za su je su samu waɗanda suka zalunta ba? Su je su tuhumi waɗanda suka cuta mana, ai suka cuce su. Ba za su je su tuhume su ba, sai dai su zo suna zaluntar wanda ba su ji ba ba su gani ba. Wani ma baka san shi ba, bai san ka ba, akan hanya za su zo su tare mutane su zo su yi musu ɓarna. Kaga wannan ai zalunci ne.